Manchester United ta fi son ƙulla yarjejeniya da Napoli ko kuma Juventus kan siyan Victor Osimhen ko kuma Dusan Vlahovic maimakon ƙulla yarjejeniya da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Tottenham Daniel Levy kan siyan Harry Kane, in ji Property Tips One. Ana ganin shugaban na Tottenham Levy a matsayin mai tsauri gun kasuwancin 'yan wasansa. Wani labari ya bayyana cewa Lionel Messi zai sanar da hukumar PSG nan da mako mai zuwa ko zai karɓi sabon tayinsa na sabon kwantiragi da suka yi masa ko kuma ya bar shi domin ya zama ɗan wasa na kyauta a lokacin bazara. Wani rahoto ya bayyana cewa Luka Modric ba zai samu matsala don sabunta kwantiraginsa ba na tsawon shekara guda ko da Real Madrid ta sayi Jude Bellingham daga Borussia Dortmund, in ji Diaros AS. A nan kuma an bayyana cewa shugaban hukumar ƙwallon ƙafa na ƙasar Brazil, Ednaldo Rodrigues, zai tafi Turai a wata mai zuwa domin samar da sabon kocin ƙasar. An bayyana cewa Carlo Ancelotti shine sunan farko a jerin waɗanda ake so a matsayin sabon kocin ƙasar Brazil ɗin, kamar yadda UGOL Sport ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa Manchester City na sha'awar siyan Ben Chilwell, kuma ba za a hana yiwuwar tafiyar ɗan wasan bayan ba domin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a lokacin bazara, kamar yadda jaridar The Athletic FC ta bayyana. Wani rahoto ya tabbatar da cewa hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta dakatar da tattaunawar sabunta kwantiragin Lionel Messi da Sergio Ramos saboda damuwa game da keta haƙƙin kashe kuɗaɗe na hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA, a cewar jaridar Mirror. A nan kuma, bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi masa rajista a matsayin ɗan wasan ƙungiyar farko, wata kotu a ƙasar Sifaniya ta soke rijistar da aka yi wa ɗan wasan tsakiya Gavi, kuma an bayyana cewa ɗan wasan na ƙasar Sifaniya zai ci gaba da amfani da riga mai lamba 30 a ƙungiyar, in ji Sergio Panen. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Paul Pogba zai yi sabuwar wata jinyar wata guda bayan da ya samu rauni na ciwon tsoka. Rahoton ya ƙara da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na ƙara samun takaici game da lamarin ɗan wasan, kuma za su iya tattaunawa da ɗan wasan na Faransa game da makomarsa a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda La Gazzetta dello Sport ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa Real Madrid ta aika wakilanta zuwa Dortmund domin ganawa da Jude Bellingham da iyalansa. Tattaunawa na ƙara ƙarfi, kuma hutun wasannin ƙasa da ƙasa mai zuwa zai zama mabuɗi akan kowace shawara, kamar yadda jaridar Sport ta bayyana. Haka zalika labarin ya ƙara da cewa Real Madrid a shirye take ta biya Borussia Dortmund euro miliyan 140, amma za su fara biyan euro miliyan 100 tare da ƙarin euro miliyan 40 domin siyan Jude Bellingham a lokacin bazara, in ji Diaros AS.
Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara shiga Play Store domin ku sauke application mai suna CD Data a wayoyinku. Sannan sai ku yi wa kanku rijista da application ɗin CD Data. A cikin application ɗin CD Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katukanku na DSTV, StarTime har ma da GoTV. Ku da ƙari za ku iya samun datar MTN 1 gig a kan naira 220 kacal, ko kuma datar kamfanin Airtime, Glo har ma da 9 Mobile a CD Data application. Haka zalika za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.cddata.com.ng, ko kuma za ku iya kiran kamfanin Concept Tech Data a lambar waya kamar haka: 08133411970. Sayan nagari mai da kuɗi gida.
A nan kuma an bayyana cewa Diego Simeone ya amince ya rage albashinsa a Atletico Madrid daga euro miliyan 20 da yake ɗauka a duk shekara zuwa euro miliyan 16.5, domin ƙungiyar ta Atlantico na cikin mawuyacin hali na rashin kuɗi. Kocin zai ci gaba da zama a Atletico Madrid har zuwa aƙalla shekarar 2024, in ji El Periodico. A nan kuma an yi wa ɗan wasan gaba Wilfried Zaha ta yin euro miliyan 9 a duk shekara domin ya yarda ya koma ƙungiyar Al Ittihad ta ƙasar Saudiya idan kwantiraginsa ya ƙare a lokacin bazara. Duk da tayin kwantiragin da Crystal Palace ta yi masa a kan teburi shine yarjejeniya mafi tsada a tarihin kulab ɗin, wanda zai na karɓar albashin kusan fan 200,000 a duk mako, kamar yadda jaridar Daily Mail Sport ta bayyana. Wani rahoto na nuni da cewa Romelu Lukaku yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan idan aransa ya ƙare a lokacin bazara. Sai dai rahoton ya bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Inter Milan ba za su iya ci gaba da riƙe shi ba a wannan adadin albashin da yake samu, wanda ƙungiyar ita ce ke ɗaukar nauyin biyan albashinsa. Har ila yau an bayyana cewa ɗan wasan gaban baya cikin shirye-shiryen Graham Potter, wanda shine kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Chelsea na yanzu, kamar yadda jaridar Daily Mail ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na neman siyan ɗan wasan Fulham Joao Palhinha a lokacin bazara, ko da yake ƙungiyar tana fafutukar gogayya da ƙungiyoyin gasar Premier League da dama wanda suka haɗa da Arsenal, Chelsea, Newcastle United da kuma Tottenham, in ji Sun Sport. A nan kuma an bayyana cewa har kawo yanzu Chelsea da Mason Mount ba su cimma matsaya kan tsawaita kwantiraginsa ba. Idan ba a cimma yarjejeniyar ba, ɗan wasan na ƙasar Ingila zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a wannan bazarar. Kwantiraginsa zai ƙare a watan Yunin shekarar 2024, in ji Fabrizio Romano. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham kwata-kwata ba mata tunanin siyar da Harry Kane a wannan bazarar, duk da sha'awar da Manchester United ta jima tana yi na siyan ɗan wasan gaban na ƙasar Ingila, kamar yadda jaridar The Athletic FC ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa Neymar yana son ya kammala rayuwar ƙwallon ƙafarsa a PSG. Ɗan wasan ƙasar Brazil ɗin yana da kwantiragi a ƙungiyar ta Paris har zuwa shekarar 2027, kuma ba shi da niyyar buga wata ƙungiya wasa a nan gaba, kamar yadda The Athletic ta rawaito. A hukumance, hukumar da ke bayyana gwarazan 'yan wasan ƙwallon ƙafa a duniya, IFFHS, ta bayyana tsohon mai tsaron ragar Super Eagles ta Najeriya, Vincent Enyeama, a matsayin gwarzon mai tsaron ragar Afirka na kowane lokaci, ma'ana wanda ba a taɓa yin kamarsa ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi, infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka: Ko kuma nambobinmu na WhatsApp, duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.